إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu a markaz Ahli Sunna wal Jama'a wanda ke ungul karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Laraba 28 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 19 ga watan 11 2025. Yau insha Allah za mu yi darasi na 62 cikin littafin Riyadus Salihin. Muna cikin dai babu raja, kamna kenan fata ta gari. Mun ƙari hadisin Jabir a sati da ya gabata, mai bayanin cewa wani balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, ya manzan Allah, menene abu guda biyu masu tabbatarwa ko wajabtarwa? Ya ce duk wanda ya mutu bai shirka ba da Allah da komi, tabbas zai shiga aljanna. Wannan tabbas ne. Haka duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, shi kuma tabbas zai shiga wuta. Shine ƙarshen karatunmu na sati da ya gabata. Yau za mu hara ya ce wa an Anas radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adh radifuhu ala rahan. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرم الله على النار، إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تعثما. متفق عليه. Abin da yake wannan ruwaya, Anas bin Malik ya ba da labarin cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh radifuhu, Mu'adh yana kuturin shi, kuturi shine radif, kana kan dabba ka ɗauko wani a baya ka rungo mashi a baya, shine radif. Kenan Mu'az iya kuturin shi kenan bayan Annabi kenan Allah rahal akan dabba da yake sama, wancan tago da yake abu suna tare kenan ƙwarai. Adam bayan mun karanta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake san Mu'az, ya Mu'az inni uhibbuk, ƙwarai da makusanci ne, masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce ya Mu'az inni uhibbuk, ina son ka Mu'az.
Wanda ya gaya mai cewa kakka fasa faɗin dukkan bayan sallah, kakka bar faɗin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Haka annabi kuma duk sallah kakka bar haka nan. Abu ne guda uku an ka samu ba abin da ka rasa a duniya. Allah ka taimake ni, Allahumma a'inni ala dhikrika. Allah ka taimake ni zaman to mai yawan ambatanka. An san ambatan Allah da yake fa'ida da kare mutum daga sharrin shaytani. Wa dhikr wa shukrik, kuma ka taimake ni kan godiya gare ka, gode ma ni'imaka, kuma wa husn ibadatak, ka taimake ni kan kyautata ibadarka. Ba shi kenan gare ba. Ya ce Mu'az, kakka fasa wannan duk sallah, kakka bar wannan abin kai barka. Ke mun kenan kai bar mu. Allah taimaka. Kenan nan iyakan ta kace da Mu'az masoyi na, masoyin annabi, ƙwarai annabi ya san shi. To shi nan kadan soyayya annabi ya ɗauko shi akan kuduri, gashi gashi a bayan shi ɗauko shi suna tahiyya. To suna cikin wannan tahiyya ne sai manzo Allah ya ce ya Mu'az, ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik, amsa kira kaman kullun kin kullun muna nan muna amsa kira ko muna taimakon lamarin ka ya Rasulullah. Shi ne kaman labbaika, amsa kira. Ya sake cewa da ya Mu'az, ya sake cewa da labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik, amsa kira taimakon lamarin ka ya Rasulullah. Ya Mu'az ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik. Sai da su uku. Don akwai jan hankali kamar da wata mas'ala da zai gabatar mai da ita. Ya ƙwarya ji hankalin shi da wannan kalmomi. Yanzu sai yake ce mishi ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa haramahu Allah ala an-nar. Yace ya Mu'az, babu wani bawa, duk bawan da ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Muhammadu manzo bawan Allah ne, manzan Allah ne, amma yayi wannan kalmomi, wannan shaida da yayi, yayi ta min qalbihi, sidqa min qalbi, har zuci, har zuci da gasken haka ne. In dai ya haka da gaske, illa haramahu Allah ala nar, sai Allah ya haramta wuta cin shi. Allah zai haramta shi ga wuta, ba ta iya kona shi. Sai Mu'az da ya ji haka, kware bushara ce, ya ce ya Rasulallah, afala ukhbira biha nas fastabshiru, ya manzan Allah, bazan ba mutane ba wannan labarin su yi horin ciki, su yi bushara na wannan fadala. Qal, ya ce min idan yattakilu, mana iz akhbaratahum, in har ka ba su wannan labari. Wannan iya tabbatar ma da maganar mahimmancin kalmar tauhidi da fadalata. To wannan iya tabbatar ma da ya ce sidqan min qalbihi, an ce mai wannan irin wannan imani zai saba ma Allah, zai bar hanyar Allah, iya da wahala in dai har da gaske da wani imanin haki. An ce wannan bai hana wasu, domin kullum ko Qur'ani ko sunna shashin suke fassara shashi. Wannan bai hana wani abu daban, wani kamu daban, amma dai tabbas wannan fadalar kalmar tauhidi ta tabbatatta. Wasu abu sun ka akan wasu abu daban bai hana Allah kama ka, amma dai ƙarshe ko gahara ko kai tsaye aljanna tabbas, in dai kalmar tauhidi ta ginu. Wannan annabi kenan ya ga Mu'az kenan kai baza magana da mutane ragwagi da sai sai shi kenan mantar ga kalmar an kare shi ba yana aiki ba kenan, tunda wuta bata ci ni ba. Annabi ya kare yaɗa ta gudun wancan abu. To amma ce fa akhbar biya Mu'az inda mutu ta'assuma. Mu'az a wajen mutuwa sai ba da wannan labarin, duk da can an ce mai kai ba da, amma na menene an ce iya gudun kuma nan iya aka ce iya da zabi abin ana gudun wani matsala ce, to amma kuma ya gota babban matsala, ɓoye ilimi, ɓoye wani wata ilimi ne daban da ya sani. Kuma annabi ta aika da lita idan ya takilu ba ta kai hudi ba, gudun kasa dogara da shi su fasa aiki. Kuma yanzu a nan ai ya ba su labarin gaba ɗaya gudun dogara da ruwayar ka ta hana ka aiki dai ya ka gaba ɗaya. To a kira ta a wajen mutuwa Mu'az ya ba da wannan labari don gudun laihin ɓoye ilimi, sai ce ta'assuman.
Sai ba ta labari ga wata magana da ya ji. Kenan hadisi wannan kenan hadisin Mu'az ya ba da labarin shi wajen mutuwar shi. Dan da ya fadala ce ta muhimmancin mutuwa da tauhidi. Yace wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu aw Abi Sa'id al-Khudri, shakka rawi wala duru shakka fi an sahabi. Nan shi mai ruwa shin Abu Hurairah ne ya huɗu magana ko Abu Sa'id ne, cikin biyu ne dai. Shi mai ruwayar zai ba labarin wannan ɗaya, shin Abu Hurairah ko Abu Sa'id al-Khudri ne suka ba labarin. To shi an ce wannan abin da inda aka ce sahabi ne, ko da baka san ba sunan shi bai cutar da wannan labari. In dai sahabin ko baka san ko ne ne ko wani kin ne ko wani kin ne, in dai sahabi ne ba cutarwa, ko ma wanne ne na sahabi ne bai cutar da kai ɓangaren sanadi. Ce li'annahum kulluhum udul, domin dukkan sahabai udul ne, mana adale ne, ana ɗaukar labarin su a labarin suka ba da. Menene labarin na Abu Huraira ko Abu Sa'id? Lamma kana gazawat Tabuk asaba an-nasa maja'atun faqalu ya Rasulullah law adhinta lana fanaharna nawadihana fa'akanna waddahanna. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افعلوا. فجاء عمر رضي الله عنه فقال يا رسول الله إن فعلت قل الظهر, ولكن ادعوهم بفضل أزواجهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة لعل الله أن يجعل في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. فدعا بنتع فبسطه ثم دعا بفضل أزواجهم فجعل الرجل يجيء بكف الذرة ويجيء الآخر بكف تمر ويجيء الآخر بكسرة حتى اجتمع على ندع من ذلك شيء يسير. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركة ثم قال خذوا في أوعيتكم. فأخذوا في أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه وأكلوا حتى شبعوا وفضل الفضلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة. رواه مسلم. Abin da yake ruwayar cewa lamma kan gazawat Tabuk, a yaƙin Tabuk an san cikin yaƙi da Annabi ba yaƙin da aka wa tattali, kun ba yaƙi wanda aka yi dogon tahiya mai wahala dai a zamani mai wahala irin shi. Yaƙi na shahararre din da ba a buga ba irin wannan buga ta yaƙi. To a wannan yaƙi na Tabuk, wannan shine kayan a fara wa'azi, lokacin ana wa'azin turmi, wani kasa da lokacin ba wa'azi. Ƙwarai ya shahara wani mai wa'azin Tabuka, yaƙin Tabuka. Ka nan gujin ba nan gujin akwai wanda ka nan gujin bai kasat. Shi wancan ayin wannan Najeriya ne bai da iya da kasat aka ta yadawa. Yaƙin Tabuka gudunmuwa gari kaza, soji dubu kaza, su kaza dubu kaza, su soji kaza, dubunnan soji na gudunmuwa. Ko wanda aka zo ƙarshen lamari wanda Sayyidina Ali ya zo zai damara, wanda annabi ya diba ina Ali yake a Tabuka, aka ci Ali ya gida. Ko iya ciwon ido ko wanda annabi ya aiki suka ta kai mishi, aka je ɗauko doki, in yayi damara kurin damara sai ta cire. An yi damara shi ma jikin shi ta kasa ruwa, dokin in ya doki ya cire. In ya dama doki ya cire. Gashi dai tsotsowa ta ce tana bin shi bashi dan wai a samu he jikin shi ne mutu, shikenan he damara. Doki ne kasa ɗaukuwa, kun doki cirewa yake, aka sauka mai dokin kun fe kun. Irin da kisa ce mara tushe, kurin ta ƙarya aka ta yada kurin lokacin babu wazi. Mutane suna ji suna kamar su kuka, kai kuɗin wane ne. Ali ya zo ya Rasulullahi, na wa kalla alƙawali he ƙasa ta cika gaban doki na. Wa ƙasa wai jini he ya gama gaban doki shi kenan ya kashe kakurai jinin har ya ka gaban dokin shi. Yanzu Ali ga annaba kana ya ce ya Rasulullahi, an na yi na yaƙi yau jini bai gace in bi kama ya Rasulullahi zan gama da sahabbanka. Haka kisa take. Zan gama da sahabbai wai to wani abu ne kamar a tatsuniya wai jini ne ya taba cika ƙasa har kai gaban doki. Dole na kisa ce lokacin ba wa'azi ne da Allah shi da magaba ɗaya. A taƙaice dai Tabuk yaƙi nan da annabi ma shiri.
Na musamman. To a wannan yaƙi na Tabuk asaban nasa maja'atu, ƙwarai yunwa ta kenan babu abu ya ƙare, an samu matsala ta abinci. Faqalu, suka ce ya rasulullah, law azinta lana fanaharna nawadihana, da ka ba mu uzini mu soke raƙumin annadih, taguwa sai ta ɗauko ruwa ko aikin dai wahala ake ta aiki ta aikunan taguwa ta ɗauko ruwa, ana kan da taguwa kenan, da kawo dama mun yanka tagoyoyinmu dabbobin da ƙasar raƙumi, ga ruwa da yake tallaba a cikin shi kuma ga nama ko. Ya ce kenan sun nemi uzurin annabi ba su dama su yanka raƙumma don su samu ruwa da abinci, su to abincin da ake ci. Sai ya ce fa akalna wadda hanna, mu ci abinci nama kuma mu samu mai da kitse, shi na dahal. Haka suka ba da shawara. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ifa'alu, nabi ce ku je ku yanka, aje a yanka. To ganin haka Umar ya ga abin wannan bai dace ba, tunda annabi ba wahi ba ne ba, shawara ce. Annabi kan ya ba da shawara ko shawara a gaggawar ta yi, tunda iya manzo Allah ce ai tunda ba wahi ba ne ba, annabi da abin da ba wahi ba ya da shawara, ko suka ba da san cewa Rasulullah nan kaza ga duka mata Rasulullah, an abin da in dai ba wahi ba ne ba, suna mai magana can kaza ya kamata Rasulullah. To Umar ya ga wani abun bai dace a haka ba. Shine Umar, shine ya ce faja Umar radiyallahu anhu faqala, hey Umar ya zo annabi sallama ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, in fa'alta qalla zahar, in wani abin da kawadi in aka yi haka abin hawa za su yi kaɗan, shine zahar ma'ana abin hawa, abin hawa zai kaɗan ya Rasulullah. Walakin amma abin da Rasulullah ud'uhum bi fadal azwajihim, kai kira kowa ya kawo abin da ya mai saura na guziri, ko muka dage kowa ka abin da ya saura wajen ka, abin ya kare, kowa ya kawo saura, ka sa kowa ya kawo sauran guzirin shi. Sun mudu'ullah lahum alaiha bil barka, ka roki Allah, Allah ya ma wannan abincin albarka. Kai Umar ka wannan shawara, ka roki Allah ayi abin da saura, Allah ya ma wannan abin da suka kawo albarka. Da sa annabi ya da addu'a ko kuma ya da albarka, ya da ya roƙo Allah albarka, Allah ya ba abin albarka. Shikenan ya ce yin haka la'alla Allah ya ja'ala fi zalika albarka, ya ce iya zai yi Allah ya sanya ma wannan abin albarka da kai mai addu'a ke. Shikenan an huta da yankan abu. Sai annabi ya amsa ya ce fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am, ya ce annabi ce na'am, kenan haka kenan za yi. Shikenan annabi fada'a bi nat'in fa basatahu, nata'a ko nat'i kaman abin shinhuda na da wata ake yin abin shinhuda ne, a gyara wata, a gyara da kyau, na ana buƙata akwai haka kamar da ake da suka ta sufura ta Laraba, ya shinhuda ta kuma haka abinci a zuba a sama a cikin kaman wata ce da ake shinhudawa na abinci. Annabi sai aka kawo wata aka shinhuda. Shikenan fa basata ya shinhuda wannan wata, sun mada'a bi fadal azwadati, kowa ya kawo abin da ya mai saura na guzurin shi, kowa ya kawo sauran guzurin shi. Aka kawo, faja'ala ar-rajulu yaji'u bi kaffi dhurra, wani zai zo da tayin hannu da mai saura na dawa, tayin hannu ɗaya zai zuba. Wa yaji'u al-akhar bi kaffi tamar, wani zai kawo dabino tayin hannu ya zuba, abin ya kare. Wa yaji'u al-akhar bi kisra, wani zai kawo guntun gurasa, dan guntan wannan dawo zai kawo aje. Ana haka ana kawowa hatta ijtama'a lannata'in min zalika shay'in yasir, har aka tara da abin da tara dan kadan ne a wannan hata kadai ba cika shi ba, hata kanta ba cika ta ba, abin guda aka tara da dan abu kadan, aka tara abin da ya samu. Shikenan fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil barka, annabi ya roki Allah, Allah ya roka ya samu wannan abin albarka. Addu'a yayi ta Allah ya albarka cikin wannan abu. Da ya kare addu'a sun maƙal sai ce musu huɗu fi au'iyatikum, kowa ya cika kayan shi, kowa duk mai kayan ɗauka zo kwasa, kowa. Ya ce fa'akazu fi au'iyatihim, suka riƙa kwasa suna cika duk wani makayi au'iyya, duk wani makayinsu suka riƙa cika makayinsu, hatta ma taraku fil askari wa'an illa mala'uhu. Sai da duk wani makayi da yake wurin an kaf, kowanne sai da aka saka shi tafe da cika.
Aka cika makayi tab da dan wannan abu sa albarka. Bayan an cika duk abin da ake cika na makayi, wa akalu, suka ci kuma a wannan abincin na wannan kan aka ci can hajiya sekur, kuma aka ci wannan hatta shabi kowa ya kushi. Wa fadala fadala wa fadala fadalatun, sai kuma saura ya saura. Juwa an cika makayi, an ci an koshi, kuma aka yi saura a saman wannan da take. A nan ne faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Yace na shaida tabbas babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ni kuma manzo ne na Allah. Tabbas ana ba ya tabbata haka. Sai annabi sai yake ce musu la yalqa Allah bihi ma abdun ghayr shakir, ba wani bawa da zai iske Allah, ma'ana ya gamu da Allah da wa'annan kalmomi na ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ba bawan da zai gamu da Allah da wa'annan kalma tabbatattu kuma ka haɗe su gayar shakin, ba ka kokonto ko ɗaya. Ba wanda zai gamu da Allah da wannan kalma guda biyu cikakku ba shakka, fa yuhjaba an janna, har shiga aljanna. Kina kun shiga ne kai tsaye aljanna, ba mai hana shiga aljanna inda ya mutu da wannan abin tabbas. Wannan rawa Muslim. Wa an Itban bin Malik radiyallahu anhu, wa huwa mimman shahida Badaran, qala كنت أصلي لقومي بني سالم وكان يحول بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم, فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له إني أنكرت بصري وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه, فوددت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى. وفسر abin da wuce wannan. Itban bin Malik ya ba labarin cewa Itban asa ga matsayin shi iya daga cikin wanda aka yi Badar da su. Yake ba labarin cewa kuntu usalli liqaumi Bani Salim, kamar shi limami kenan, limami ne amma bai gani, bai ga yasa matsala ido. Yace ni nake sallah ga jama'a ta Banu Salim, to da gidana da masallacin. Yace wa kana yahulu baini wa bainahum wadin idza jat al-amtar. Yace tsakanin ni da su gidan, ni da masallacin akwai wani kwari, wata korama tana shiga tsakanina da su an aka yi ruwan sama. Wani wanda yake wajen haro banda kasan akwai wata korama, wata unguwa, in aka ruwa dama ya ka awoyi bayan karuwa kayan ka ta gida, ko an karuwa baka ji gida ba, ya ka jima tan korama ta rage zaka nan wajen haro banda nan. Irin wannan unguwa ne kenan, korama tana shiga tsakanin shi da masallaci, in ruwa ya zo kenan bai iya zuwa. Yace fa yashqu alai ishtiyazuhu, to kenan tsaga keta koraman shi ishtiyazu, ka keta abu, keta koraman, ratsa koraman kibal masjidihim yashqu alai, mana iya mun wahala matsayin shi na bai ganin kirki kuma. Yace kan haka faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu lahu, nazojan manzon sallallahu alaihi wasallama nace mishi inni ankartu basari ya Rasulullah, gani na bana ganin kirki duruduru, kuma wa innal wadi allazi baini wa baina qaumi yasil zayat al-amtar, kwarin da yake tsakani na da mutanen nawa da ƴan jama'a tawa da masallacin namu, in ruwa ya zo iya kwararo da ruwa, dan haka fa yashqu alai ishtiyazuhu, keta ko ratsa wannan korama iya ban wahala. Dan haka fawdittu annaka ta'ti fatusalli fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Dan haka ka zo, ina so, ina burin ka zo gidana ka yi sallah a wani wuri a cikin gidana, dan in riki wannan wurin in riƙa sallah a wajen. Na ko tabarruki da annabi sallama, annabi ya riki sallah a wurin, ya sallah, ya riƙa sallah a wurin. Kenan ruwa ya zo da bai iyawa akan larura, kaga duk da makaho ne zuwa jami'i yake, amma a halin larura ne na ruwa bai iya zuwa, shi yasa zai samu wurin sallah a cikin gida. Haka ya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga gurin shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'af'al, zan yi, mana amsa zan je gidan naka in sallah a wurin da ka sallah a wurin. Shikenan. Fagada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar radiyallahu anhu ba'da mashtadda nahar. Sai da sahi manzo Allah yayi sabko zuwa da sahi ya da shi da Abubakar suka tafi gidan nashi, amma rana kware ta dago ta fara zahi. Wasta'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa azintu lahu. Manzo Allah ya zo, tunda an zo gida da ake uzinin shiga, ya nemi uzini ya shiga. Ka ko istizana ko sallama, shi akwai mutane su gama abu guda, abu biyu zama guda, shi neman uzini daban kuma sallama daban. Idan ka zo gidan mutane a shari'a, assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, to ba shiga za ka yi ba hatta tasta'dinu wasu tasa'inisu, sai kun nemi uzini. Assalamu aka amsa assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, aka amsa ko ya ce in shiga. Haka ya kamata kaida, in shiga. In so an ce shigo ka shigo, an ce an riga da murya haka wani haka shirya, amma kurin fagat kurin haka haka wada mutanen haka suke, al'ada ce na mara kyau. Shi yasa babu maganin irin mutanen irin al'ada ta Laraba ƙwace wasu yan bariki kurin gidanka dama a rihi. Shi ne kuma maganin mutane, kurin gidanka a rihi dama, ko ya buga bai shiga bai ka buɗe, Allah shi ne kurin. Ko ya buga ya ce salamu alaikum bai dama shiga, ya ka shirya ka gyara ka buɗe ta shigo. Amma haka ba na al'adun mu wallahi ba ruwan mutane sallama. Kuma sai ya daga ka sallama daga daki wa assalamu alaikum wa idan shi cikin ɗakin ka sallama. Wallahi ka ce mu wannan iya cikin mu al'adu namu nan. Ya buɗe daki ya daga idan shi a cikin ya ce assalamu alaikum. Nan cikin yanwa yake ga wani abokin shi ne ji gidan shi. Suna wannan aka huta mace da miji suna tsaka daki da dan suna kwance da haka wani abu ba. Kai daga assalamu alaikum suka yi da hudun shi. Ya ce haushe kai shi kasa mai magana. Da shi idan shi ɗakin sallama kuma ya daga kasari ya daga. Musa ta sa ta da matar shi Allah sai ana wasa na abu. Kuro. To kaga mu iya cikin mu al'ada gaskiya. Haka wata mu gyara shi gaskiya. In kai sallama assalamu alaikum ka dakata ko amsa. A amsa ta kunkace in shiga. Shi ka kamata. Kanka hada kuram kuram. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ya nemi uzuni fa azintu lahu, na bashi uzunin shiga tukwa. Da ya shigo falam yajlis hatta qal, da ya shigo bai zauna ba. Sai ce mishi aina tuhibbu an usalli min baitik, a ina ne kake so in sallah a gidan naka? Fa ashartu lahu ila al-makan allazi uhibbu an yusalli fi, sai na gwada mai wurin da nake so ya salla. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kabbara wa safafna wara'ahu fa salla rak'atayn thumma sallam wa sallamna hina sallam fa habastuhu ala khaziratin tusna'u lahu. Yace da ya zo ya tambaye ni aina tuhibbu an usalli min baitik, ina kake so in salla a gidan naka? Fa ashartu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalli fi, na gwada mai inda nake so ya sallar. Yace a lokacin bayan an je wajen fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kabbar, manzo Allah ya tashi ke tsaye da sallah ya kabbara wa safafna wara'ahu, muka yi sahu a bayan shi. Fa salla raka'atayn, ya salla raka'a biyu, thumma sallam, ya sallama, wa sallamna hina sallam, kuma muka yi sallama lokacin da ya salamci. Nan mene kaga ana iya jami'i na haka kurin ayi nafila tare. Eh, muka yi nafila ce raka'a biyu. Yace fa habastu ala khazira tusana ulawi, na tsare shi kenan bai huta ba, da ya zan akwai dama an shirya abinci na khazira, Abinci da ake ana kamar a ce muke a Hausa marga marga, kama a gama shinkafa da kitse. Su kitse ka san abinci ne, mu ne a nan likita ya hana mu ci shi. Likita daga cikin jaki jaki ta suke wai san mu ne, ta suke wai san mu abayad. Duk da ko a likitancin a ilmance akwai ɓangare da yake da fida, akwai abin da yake buƙata a cikin adam. In wa kullun abu kai yawa ne. Amma cewa kitse illa ne, wallahi ba haka ba ne ba. Kaman ana ba da goyon baya ga Yahudawa na haramta musu kitse. Wallahi ka bincika, ka bincika, wallahi iya fa'ida jiki. Kakkai da yawa. Akwai ababen da aka samu a cikin kitse. Ba ba ne ba ka bincika, amma ko ka san kullun cin hatta likitoci kullum mutum ya riƙa miza ajur. Eh, wasu likitoci, eh, ku riƙa miza ajur likitoci, ku riƙa miza ajur. Abin yanzu kullun ci gaba yake ana ganin ababe. Wannan likitan ya tsaya kullun haka ya karanta alakwal, cikin alakwal. Shi kuma ya rama shekara ma ya shekara 20 mace lakwal. Ya kai shekara 20 mace lakwal. Ya fanta da mace lakwal. Amma ya kaga bayanin abin da karanta tan alakwal. Allah ana miza ajur kullun ci gaba yake ana gano wani abu. Eh, komai kai yawa dai. Komai kai yawa. Kenan su a can dama abinci ne wannan, iya cikin abinci da kitse, kitse abinci ne mai masu alocin, shi ne man sama. Ka saka rayu. Kitse shi ne man sama, kitse. Tara ake jewa, shi ne da ake miya da shi. Kuma nan duk wanda ya san da uwa ma tashi aka yi layya, kaya guda ake har layya a watanni gidanku ba a sayan mai. Ko ba ka muke ba nan? Watanni ake gidan ba a sayan mai, kullum wani kitse na layya shi ake miya da shi. Kowace layya lau. Ya sama ki mai. Ya ce mu dai haka muka tashi kuma haka aka wuce lahiya lau, haka aka tashi haka muka zo. Kuma a wani don abu daga ba suka zo abu suka yawa. Kullum dai abu kai yawa taƙaice. Kakkace da yawa. Ya ce wannan abinci ce shi na khazira ke na tsaye manzo Allah kenan a wannan marga-marga abincin da ake nan da ake gama gari da mai ake kitsawa ake jakudawa a yi abinci. Ya ce fasamiya ahlud dar, wannan zama da muka yi sai makwabta shi ahlud dar kamar ce ƴan unguwa, kuma ƴan mahallaki ƴan gurin ƴan unguwa makwabta sai suka ji labarin manzon Allah yana gidana. Shine ya ce fasamiya ahlud dar anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, ƴan makwabta suka ji labarin annabi yana gidana. Nan yan waƙa mu je nan cewa annabi da ya zo me hara sallah ya ci abinci. Akwai ruwaya ta hana sallah la salata bi hatta ta'am law dakhula khasan, babu sallah gaban abinci. An ce wannan akwai ruwaya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo irin wannan ziyara sai da ya ci abincin irin wannan kuma ya sallar nan kuma ya zo ya yi sallah kuma ta ci abincin. An ce wannan fiqhun tana baka cewa kenan inda aka ce ba a sallah inda yake da abinci, inda akwai yunwa ana buƙata, daman ka zo da buƙata ka da yunwarka, to kakka dan mu yake fata sallar ruhin sallah shuyi nutsuwa, ka zo kana tana fala tana nan tana kamshi kana jira gaje kenan an akwai buƙatar abincin shine a ranka sai ka cika ta ga sallah. Amma nan abinci ba na ba ne ba ka shiga sallah ko ka je sallah ba lai ba ne ba dan sallah kana annabi ga abincin amma ya je ya sallah to kon aka zo aka ci abinci. Ta wannan fiƙi suke kawo wannan ruwayan sai ga masu. To dai a nan almuhim nan da aka ji mutane suka yi labarin annabi na gidana, fasaba rijalun minhum hatta kathura rijalu fil bait. Mutane suka yi ca aka kazawa aka taruwa, shin fasaban nas aka ga taruwa annabi a gidan an tsaya, aka mutane suka ga taruwa har mutane gidana ya cika. Ana cikin tattauna ko cikin abinci, faqala rajul ma fa'ala Malik la arahu. Can a cikin wani aka magana an ce Malik bin Khushum cikin dai wannan ne mutanen Madina ne, kuma tabbas sun mai dai zato a taƙaice, kuma mai jami'in zato wata mu'amala shi. Kullum za mu ga a ciki akwai zada san mutum kullum ka kauce ma mu'amala da mutanen banza, kai ma za a saka layin su. Malik sai ce aka banga Malik ba cikin mutane, aka banga Malik ba. Fa qala rajul, da ya kamata a ce an gan shi a wannan taruwa a wannan wurin. Sai a cikin mutanen wani ya ce zalika munafiq la yuhibbu Allah wa rasula. Wani Malik munafiki ne, bai sa Allah da manzon shi cikin mutanen. Ana haka ne fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqul dhalik Kakkai wannan magana wani, kakkai wannan magana. Ala tarahu qal ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah ta'ala. Baka ga ba ko baka tsammanin wane yayi kalmar la ilaha illa Allah kuma yayi ta dan neman yarda Allah, fuskar Allah mana. Kana ga ba bisa ga ka ce munafiki ne. Fa qala annabi da wannan magana shi dai mutumin bai janye ba. Yace Allah wa rasuluhu a'lam. Da annabi ya ce baka ga wane ka san da wane yayi wannan kalma da neman yarda Allah da manzon shi. Yace wannan da ya ce Allahu a'lam. Allah ban zo ka sani shi dai kurum ya ce an bana kenan wannan Allah da manzon shi su suka san menene gaskiyar yi dan Allah. Yace amma dai mu amma na hannu mu dai fa wallahi na rantse da Allah ma nara wuddahu wala hadithahu illa ila almunafiqin. Mu da wanda muke gani gaskiyar magana abakan mu'amalar shi soyayya shi kun munafikai ne. Wanda an san munafikai gariya ko sun san munafikai akwai munafikai bayyana suka bayyana. To mu da mai mu dai gaskiya muna ga bai da abakai na mu'amala wanda yake so sai munafukai. Kina shi yasa muka kwatsa su. To shi aka ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Malik shaida ta cewa yayi dan neman da Allah. Amma duk da haka Annabi sallama bai aibanta ba wannan da ya ce wa Malik munafiki. Me yasa? Ya aiki da zahiri. Allah san baɗi ne. Mu dai kan makaranta a baya Umar ya ce babu wayi za mu ɗauki mutum da abin da ya bayyana gare shi, Allah san ɓoyin shi. Kenan shi wannan bawan Allah ba a zarge shi ba, ya yi aiki da zahirin al'amari na hali zama da banawakai, kenan kai ma tare kake su. Duk da annabi ya kare Malik da an ce iya cikin suka ci Badar, a cikin tabbata Badar, an ce bayatar ana shakka kan ya je duwa ko bai bayatar duwa ba, amma ya je Badar. Sai da annabi ya mai shaida nan dai a cikin darasin za mu doka a nan kurin maganar mutum ya gujewa abokantaka zama cikin mutanen banza. Sai dai inda wani abu ne daban ko da abu sauran kurin. Ka zo abokin ka zama abokan kun mutanen banza ne, kullum su ne mutanen ka. Baka da abokai su. Za ga yau mun san zahiri, mun san baɗi kai, ka zama kaman kai ma su ne kurin. Shi ne magana kurin. Mun muna kira zahiri ne. Shi sai suka ce mu dai da al'ada mafi shaida mai ko ya ce amma na hannu kaji ko wancan Allah da annabi suka sani. Mu dai ce mu dai muna ga san shi sai da soyayya da munafukai tare ke da su. Kina shi yasa muke wannan magana. Sai a nan ne faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa inna Allah qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Yace Allah ya haramta wa wuta ga duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya haɗi iya neman yardar Allah. In dai dan Allah kai da gaske Allah zai haramta ma wutacinka. Ha? Yo ai kuɗi ta kalmar shahada aka ɗaya ta take da basar ruwa da ai da mun ga sharadi da ruwa shi za aka ɗayan wannan man tare suke da ba haka ma me yake cewa an ce la ilaha ko Muhammadu Rasulullah ko abu rabuwa kalma ce guda biyu na bisa rabuwa kullum ko ba kama ɗaya ba tare suke da wata la ilaha illallah ai da akwai wata Muhammadu Rasulullah ne eh da bisa rabuwa da ma abu ne ba ma shakka ba saɓani kan ba sa rabuwa don da imani da Allah kadai bai yi Muhammadu Rasulullah ba ya banza bai hudda ka dole ka ga biye sun gamu suna kilan biyu kilan biyu ko a ce mai abu biyu mai abu guda biyu dole da su mai fitakin shi. Sai wannan me ake ce ai kuma can baya mun karanta kuma akwai ruwa ta ka duka biyu ai ko ai baya mun karanta akwai ruwa ta ce wanda shaida kuma Allah kai an mota Muhammadu Rasulullahi abi mun karanta dazu dan sai ka dai a wancan ruwa dai abi da kai ga masu duk wanda ya shaida Allah abin bo shi ne babu abu da gaskiya sai Allah kuma ni manzon Allah ne ka haka ne annabi ya shaida can mako nan kuma aka kalmar ɗaya zaman abu nan ba sa rabuwa duk inda suka ko ga ɗaya to tare suke ɗaya. Sai ina ne? A Annan kuma ya fasara maka abin da muka yi ne itiban, wannan bana abukarin itiban wa bi ƙasar al-ayn muhmala wa iskan ta'i muhsanat fawqa ba'daha ya wahida. Da wannan bayanin da muka yi ne menene itiban? Sai ba ima kasancin da malaman farko da yawa ba irin aka ma Qur'ani ne, babu wasali babu diyama, kurin ruwaya haka aka rubuta ta babu diya na ka Qur'ani ne farko haka suka yi, babu diya ba wasali. Ai shi na kullum ce muku duk wanda yake aqida ta kalaka wato ƙarshe duka Qur'ani duka ya zama kawo duka sai Qur'ani ya bar shi, hatta Qur'ani ya bar shi, domin abin da kake tura maganar ruwayoyi masu ruwayar hadisin su suka rubuta ta kira kanta. Shi ne ke cewa yake wani malami ce malamin sunna yake cewa sai mu bakabala da wannan ɗan kalaka wato ya ce to sun ce su suna inkarin duk wata ruwaya duk hira ce. Yace karanta min Qur'ani, ya karanta min Fatiha. Yace wannan ta ruwaya ce ta ruwaya, ya ce ruwaya washi ce. Yace wa warshi. Yace to kai ma Allah ya ce kana cewa baka yi wani ruwa hira ce, to ka ce kai ruwa kan ka kira ruwa warshi warshi malami ba masabi ba ne ba, ba masabi ba ne ba, ko shi warshi ba shi ba ne daga Nafi ne, shi ma ba shi ba ne kai tsaye ba Nafi ne kira. To kana ture ruwaya, to wannan masu ruwaya su suka ruwa da ɗaya ne duka dai duka duka gaba gaba duka gaba ne gaba ɗaya, ba Qur'ani ba sunna gaba ɗaya, inda kace kai yaki da ruwaya ko sana duka ka ture gaba ɗaya, ba sa rabu abu da ne. Su masu ruwaya na ce wannan ruwa ta Hafsa, ruwa ta Nafi, ruwa Asim, ba ka kace ba. Kenan wanda da wani mutane kullun shi hankali ne kun suka shiga addini, duke addinin bai gata yanzu ko hadi da abin da ga dama, amma mutum ya ce ba ruwan shi da ruwaya, ba ruwan shi da sanadin hadisi, kasa akwai shirme. A taƙaice dai kenan muna magana ta menene da ta itiban. Kenan su a da kenan haka suke wasali, ya ce ka zana da itiban ko to a can asalin abun babu wannan, babu wannan wasalin ko ɗaya, babu kasara, babu sukun, babu ta'a, babu ko alama ce yake maka. To haka suke yi fasar a cikin layin karatun, ya ce bi ƙasar la'ayin al-mumala, ita ba wannan ainihin akwai kasara a kasanta, kuma da iskan ta'il musanna, ta mai ɗaya biyu, ɗigo mai ɗaya biyu a sama, shi kuma a mai sukun, a mai sukun, ko ka ba da ya ba mu ko da ba mu wahada kenan ba, ittiban da ba duk babu takin, duk babu diyan. Haka suka yi karatu daga bani Allah ka sauƙi dai ci gaba da abin da sai da sha wuya. Hatta Qur'ani haka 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 ya taso. Hajjaj bin Yusuf shi ba, Hajjaj shi kawo wannan ci duk da mabannaci ne amma ya aiki. Hajjaj shi kawo magana a yi diya lokacin musulunci ya yadu, ajama abin addini ya faɗi, wanda ba su game larabawa, rashin sanin abin ya yawa, an haka ce kowa sai haka abin ba zai karanta daɗi ba. Shi ne ganin shi gwani ne na ƙur'ani. Asalin Hajjaji malamin ƙur'ani ne, karantar da ɗalibai yake ilimin ƙur'ani. Allah ba shi ƙur'ani, wannan abin tabbas haka ne, makarancin ƙur'ani ne, kuma ya yi karantar gwanin ƙur'ani ne. To shi ne ya zamana, shi ne ba da dama da yin ɗigo a yi ɗiya a yi wasali, ta duk babu ka tara baki ba tara baki kun daman ka san ka kaji da ji ne da sama'a ne kuran na ji wani wannan kaman shaida ce, amma ina aiki da wanda ya iya Qur'ani zakan da mu, dole kai na da sanadi yadda wanda ya kira zai koya mini ji ba ne tara baki din gani haka abin yake ciki. To abin aka kware abu za su samu matsala. To wannan shi ya kawo nan dama aka yi diya aka yi wasali da babu su. Don abu na ce na mu'amala na basha na abu na ibada ba da ce bid'a ce masu cewa da bid'a ce a taƙaice. A taƙaice ne wannan shine yake fasara mace wal khazira ita bil kha'il mu'jama wazai da ya ce khazira a can babu dan ya ce madakha al mu'jama wannan akwai da a saman hakin, kuma ita ma zayikin bara bace ba, bara bace ba ta eh ta ce khariza tun babu, ya ce ma wannan akwai da zayi ce mai da. To me khazira? Yace hiya daqiqun yutabakh bi shahm, wani gari ne ake dawawa tare da kitse. Me ya ce da ya ce sabar rijalun? Me sabar rijalun? Yace bi sa'il musallata da sa mai diya uku, ai ja'u wajtama'u, ma'ana sun zo sun tattaru. Wannan bayan dimin shi a baya kuran. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فإذا امرأة من السبي تسعى إذ وجدت سبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ قلنا لا والله. فقال لله أرحم بعبادي من هذه بولدها. متفق عليه. Umar ke ba da labarin cewa ƙadimar rasul fata ce saman lamkin ko? Masu fasara masu wasa ne ko? Fata ce saman lamkin rasul ne ko? A saman tsawa tun da ne ko alakan ko ba lamkin da ya ta shi ma'ana ban. Kenan an zo manzo Allah kace ƙadimar rasulullah kenan annabi ne ya zo. Nan ƙadimar rasulullah ma'ana an zo manzo Allah, an zo manzo Allah sallama bi sabayin an zo mai da kamammin yaki. Ni na babu alakin a wannan ruwaya duk dai ma'ana ce dai rasulullahi ne kurum. Kenan an zo wajen manzon sallama bi sabai an zo mai da kamammin yaki, amma an kama mutane a cikin kamammin da aka zo he annabi ce fa idza mar'atun min as-sabai tas'a, sai ga wata mace cikin kamammin tana yawo cikin kamammin tana diba tana bincike, tana bincike ashe ɗanta aka ɗauke. Tana gudu tana yawo a cikin kamammun. Idh wajadat sabiyan fi sabai, kurin ta samu yaron ta ƙarami a cikin wannan kamammu. Akhazatuhu fa alzaqatuhu bi batniha, ta kamo shi ta gama a jikinta, mata da uwar da ta gama yaron a jikinta. Fa aldatu kai ta bashi nono, kai ta sa ta sai a nono, ta kama ta rungume ta tashi a nono. Annabi ya kallanta. Sai annabi ke wa sahabbai wani darasi ko wa'azi, sai yake cewa Umar, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atarawna hadhihi almar'a, shi yanzu kuna ga wannan mata ko ga abin da ta yi yanda sanda da turin kunanta ko ga abin da ta yi, kuna ga yanzu wannan mata kuna ganin ta tarihatan walada fi nar, kuna ga wannan mata za ta je waɗanda cikin wuta zai yi? Suka ce la wallahi baiwa, wallahi baiwa sace wuta, baiwa wannan soyayya sace wuta baiwa. Sai ce musu lallahi, ya ce wallahi, ce lalle tabbas kun ga Allah, Allah tabbas Allah arhamu bi ibadi min hadhihi waladiya, ya ce tabbas Allah ya yi jinkan bayin shi, jinkan Allah ga bayin shi ya yi jinkan wannan mata ga ɗanta. Rahamar Allah ga bayi ta yi tausayin wannan mata ga ɗanta. Ko ga abin da ya hili ne ko to Allah ya samu da wannan, ya samu da samun mata ga ɗanta, magana kenan. Wannan ruwaya Bukhari ya kata, Muslim ya kawo ta. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma khalaqa Allahu al-khalq kataba fi kitabin fa huwa indahu fawqa al-arsh inna rahmati taghlibu ghadabi. Ko kuma ce muna cikin babu raja ko mutum kai yanke kamuna. Yace Abu Hurairah ke ban labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu al lokacin da Allah ya halittu, kataba fi kitabin, ya rubuta a wani littafi na musamman. Wannan littafin da ya rubuta fa huwa indahu fawqa al-arsh, iya wajen shi a saman al-arsh. Me ya rubuta? Ya rubuta inna rahmati taghlibu ghadabi, tabbas rahamata ta rinjaya hushina. Kenan rahamar Allah ta hushin Allah. Allah yana hushi, yana rahama, amma rahamar ta yi ƙarfin hushin, ta rinjaya hushin. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya inna rahamati ghalabat ghadabi, maimakon tagalibu ko nan ta mun lafazi ne can ta tagalibu gadabi ko. A wata ruwaya ta inna rahamati ghalabat gadabi, wa fi ruwaya inna rahamati sabaqat ghadabi. Kuma ce lafazi ne dinde na tarin jaya ko tarin gaya ta hide kurin a taƙaice. Sai wa anhu, wannan ruwa da Bukhari ka ta Muslim ya kawo ta. Wa anhu, wata ruwaya ta Abu Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول جعل الله الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق يتراحم الخلائق Hatta tarfa ad-dabatu hafirha an waladiha khashyata an tusibahu. Wannan ruwaya Abu Hurairah ke cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in, Allah ya sanya rahama yanki yanki kashi 100. Rahama Allah ya bata gida 40, gida 100 kai, gida 100, gida 100, yanki 100. Fa amsaka indahu 99, ya riƙe 99, gomiya tara da tara, 100 ba ɗaya kenan ko, wannan ya riƙe ta. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, a cikin rahama 100 ɗaya ce aka sabko a saman ƙasa, duk ta wadatar da mu. Yace fa min zalikal juz', daga wannan kashi ɗaya a cikin 100, ya tarahamul khalaiq, halittu suke tausaya ma junansu. Har cikin tausayin ne hatta tarfa dabatu hafiraha an waladiha, har dabba da ta shan nono ta daga kawarta dan ka ta cuta ta daga mata kawa ta sha nono. Dabba take daga kawa ga ɗaya ɗanta dan tausayi, dan kar ta cutar da shi, ba ta taka shi ba, ta daga mishi sha, ta maida ta ajiye. Duk wannan cikin rahama ne ɗari ɗaya ce duk take yawo duniya gaba ɗaya. A wata ruwa ce, fi ruwayatin inna lillahi ta'ala mi'ata rahama anzala minha rahmatan wahida bayna al-jinn wal ins wal baha'im wal hawam fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun wa biha ta'atifu al-wahsh ala waladiha wa akhara Allah ta'ala 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Muttafaqun alayh. Wannan ruwaya abin da yake cikin ta cewa inna lillahi ta'ala mi'ata rahama, Allah mai girma da buwaya yana da rahama 100. Anzala minha rahmatan wahida, a rahama 100 ya sabkar da rahama guda. Wannan ita ce gudal, ita ce bainal jinn wal ins, ita ce ya raba tsakanin aljani da mutum, wal baha'im al ahwam, da dabbobi da sauran halittu, macizai da sauran kwari, duka sauran kayan kasa, mana aka ce sauran halittu ban da manyan dabbobi irin su kunamu, macizai, duka da hawa sauran halittu. Rahama ɗaya ce diyar tsakanin su. Fa biha, da wannan rahama ɗaya, ya ta'atafuna wa biha yatarahamun, da ita cikin ta ne suke tausaya ma juna, suke sassabtawa, ta tausasawa, ita suke jin kan junansu. Wa biha ta'tifu alwahsh ala waladiha, da shi na alwashi dabba mahaukaciya, zaki ko kura masu ci, da dabba da mahaukacin dabbobin daji ne, da shi dabba daji take tausaya ma ɗanta. Wa akhara Allah ta'ala, a wannan ɗarin ɗaya ce duk wannan ta gama kowa da kowa, Allah sai jinkirtar da 99 rama, sai bar wancan rama 99, ita wannan sai ya bar ta sai gobe kiyama, yarhamu biha ibadahu yawmal qiyama. Gobe kiyama wannan rama 100 ce zai raba sauran bayin shi. Allah sa muna ciki. Har ka tabbas kenan abu mai yawa ne, rahama tana da yawa ta Allah. Yace wa rawahu Muslim min ruwayat Salman al-Farisi, ko Abu Huraira, ko an samu ta hanya daban Salman al-Farisi, ba Abu Huraira kadai ba. Salman al-Farisi radiyallahu anhu ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ta'ala mi'ata rahama faminha rahamatun yatarahamu biha al-khalqu bainahum wa 99 li yawm al-qiyamah. Wannan ruwaya Salman iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah inna lillahi ta'ala mi'ata rahama, Allah yana da rahama 100, faminha rahamatun, a ciki akwai rahama guda kenan, ya tarahamu biha al-khalqu bainahum, ita ce halittu suke tausaya ma ko jinkan junansu. Amma wa tis'un wa tis'una li yawmil qiyama, rahama 99 an bar ta sai gobe kiyama. Wa fi ruwaya, wata ruwaya, inna Allah ta'ala khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal ard mi'ata rahama, kullu rahmatin tiba ma bayna samai ila al-ard faja'ala minha fil ardi rahmatan fabiha ta'tifu al-walidatu ala waladiha wal wahsh wat tayru ba'duha ala ba'd fa idha kana yawm al-qiyamah akmalaha bi hadhihi ar-rahma. Nan abin da yake bayani cewa Allah mai girma da buwaya ya wata halitta, wani halitta da yayi yawma khalaqa samawati wal ard, tun ran da ya halitta samai da kasai, ya halicci mi'ata rahama, yayi rahama 100. Kullu rahamatin tiba, ko ta rahama guda rihi tsakanin sama da ƙasa. Na mace ma'ana me ya ka gama wai girman rahamar ta cika tsakanin sama da ƙasa, cikon girman yawan rahamar, ko ta ɗaya cikonta yawanta tsakanin sama da ƙasa. Ɗaya ce wannan. Faja'ala minha fil ardi rahmatan, ya sanya rahama guda a cikin ƙasa. A wannan ɗaya ce kuma aka ɗauko. Fabiha ta'atiful walid ala walid, da ita ce uwa take tausaya ma ɗanta, wal wahsh wat tayr ba'duha ala ba'd, da dabbobi na daji da tsuntsaye suke su ma tausaya ma junansu. Fa idza kana yawmul qiyama, idan kiyama ta zo, akamalaha, waccan ɗayan da ya kawo da ina tara suka jinkirta ko kiyama in ta zo sai ya cika waccan ɗaya ya gama ta da 99 ta zama tomi 100 kenan. Zai cika rahamar ta koma 100 a gobe kiyama. Allah sa mu cikin rahamar shi. Ina ganin ya dace mu tsaya. Ɗan wa akwai ɗan wa Ibrahim da muke ake da shi, Ibrahim shi Ibrahim. An yi kuma yanzu tsohon shi da su yanzu ba la'asar. Sai cikin addu'a Allah cikin shi amene ne. Ibrahim wannan muke abu da shi. Yanzu aka aiko min shi cewa ya rasu. Ya rasu yanzu bayan asar. اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعد. اللهم اعف عنه واكرم اللهم اعف عنه واكرم وسيم دخله وغسل بنا وسيم البرد. اللهم اعف عنه واكرم وسيم دخله. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر وارحم موتانا. اللهم اغفر وارحم موتانا. اللهم اغفر وارحم موتانا. سبحانك اللهم وبحمدك, اشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.